Rayuwata ban taɓa ganin mutum mayan kuɗi ba irin Mamman.
Duk wata harka in ya kyalla idan sai ya gani, ko ya santa ko bai santa ba, ko za a samu ko ba za a samu ba, shi burin sai ya je ya saka kuɗinsa.
Mai gida, kayan sata kake nufin zaka saya ka kawo cikin gidan nan?
Yanzu kayan sata me ya aibin sa dan na saya? Ku mata wa ya fi ku dabara da za mu ba ku kuɗi ku rage na cefa ne ku yi waye ku tafi wajen bokaye da 'yan tsubu.
'Yan damfara. Yo, akwai 'yan damfaran da ya fi ku mata?
Au, dama me da ni kai idan ka ba da kuɗin shefa ne rage shi nake yi?
Ai kai matsalar ka ko sai a ta maka waya baka son ɗauka. Ni wallahi abin yana mugun ban haushi. Amma ba matsala, in na fito ma haɗu.
Sanda fitowa, mai gida.
Yawa sannu SDY. Kallo ake yi ne?
Kallo nake wallahi tun ɗazu.
Wani fim ne?
Wani fim ne dai na Turawa, amma ni ma ban san sunan shi ba, kuma fim ɗin yana da kyau sosai.
Ok. Ah. Na gaji sosai. Dole ma in samu yanzu in watsa ruwa saboda in fita ana jira ni. Na ga kina ta kallo na. Lafiya?
Ba dole in kalle ka ba, na ga kayi kyau ne sosai. Kayi fita irin na angwaye ɗin nan.
Da gaske?
Sosai ma kuwa.
Ke fa a rayuwarki san ba kya so a miki maganar kishiya.
A'a, ba maganar kishiya ne dai bana so ba. Kawai dai na ga an jima ne ana magana, har yanzu ban ganta ba.
To yanzu ki kwantar da hankalinki, kwanan nan za ki ga ta shigo. Ai kishiya abar so ce.
Yaushe kenan za ta zo? Kullum haka dai ake faɗa, shiru ba labari.
To gani da ya kori ji, ki zuba ido.
To Allah ya kawo ta lafiya.
Amin, barin watsa ruwan nan.
Barkanki da zuwa.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya, mutanen anguwanku?
Alhamdulillah.
Sannu.
Na ga kwana biyu baki je ba, shi yasa ni na ce bari na zo.
Wallahi kawai dai wasu ƙananan sungulloli ne ya hana ni zuwa, in ba haka ba ke ma kin san ai ba abin da zai hana ni zuwa.
Haka ne ƙawata. Sadiya.
Na'am.
Ki gode wa Allah.
Me ya faru kuma?
Kullum na shigo cikin gidanki sai in gan shi fes fes yana ta ƙyalƙyali kamar madubi.
To, me bambancin gidan nawa da gidan naki? Ai ba wani bambanci.
Akwai bambanci sosai ma. Ki duba fa ki ga falon gidanki kamar gidan gwamna. Sannan gashi duk abin da yake so shi ake miki. Babu musu. Kin ga ko dole ki gode wa Allah.
To yanzu wannan falon ne har kike wani maganan ki na daban? Ki fa duba fa ki gani. Me wani abun bambanci a ciki? Ki gode wa Allah tunda ke ma dai ba abin da kika rasa. Kin ga shi zamantakewar aure ba wai ƙyale-ƙyalen cikinta ne yake ƙara ƙarfafa zaman auren ba. Kawai dai kin ga wannan gida da kike ganin shi, in har da a ce ina zama da mijina a cikin wannan gidan, Baya kyautata min, baya min abin da nake so, wallahi ba zan zauna da shi ba. Saboda duk daularsa in dai babu soyayya, ai ba zaman aure. Soyayya shine aure. Wallahi in har zan zauna a cikin wannan daular ba kyautatawa, ba farin ciki, ba komai, wallahi na gwammace na je na auri talaka wanda zai kama min gidan haya na zauna a cikin soyayya ni da shi. Kin ga ban da wata matsala, iya abin da ake buƙata kenan dama a cikin auren.
To, ni ko kin ga a gaskiya daula da ƙyale-ƙyale arziki su ne. Kawai ni yanzu abu ɗaya da yake damuna, ba zan iya zama in kama a ce mijina yana neman mata ko yana shan sigari. To gaskiya ba zan iya zama da namiji mai neman mata ko shan sigari ba. Dan in ko na tabbatar da haka, a ranar zan miƙa hannuwana ya bani takardata.
Wai ke me yake damun ki da maganar saki ne? Allah ma ya kiyaye. Kin ga dai mijinki ba abin da yake sha. Kuma shi neman mata da ke gani ai bala'i ne, haka ma shi shan taban. Kawai dai sai dai mu yi addu'a. Ubangijin Allah ya sa baya ma yin shi, ballantana har ya kawo wannan lokacin da zaki ce ya sake ki.
Ke, shan taban ma fa masifa ne, dan ba sha kike ba, shi yasa baki san illar ta ba.
Gaskiya ba zan iya sani ba tunda mijina baya sha kuma ban taɓa alaƙa da wani mai shan sigari ba. Shi yasa ban sani ba.
Ki gode wa Allah. Don ni kum ina zargin mijina da shan sigari. Amma ban taɓa kama shi ido da ido ba. Amma duk ran da na kama shi ido da ido, na rantse a ranar sai ya bani takardata.
Kar ma ki zarge shi, mijinki ba abin da yake sha. Saboda abin da baki ji ba baki gani ba, ba shi da amfani ki dinga zargin sa da shi.
Shi yasa na yi masa gargaɗi tun kafin ya kuskura, saboda kar ya kuskura ko da yana sha in kama shi yana sha. Don ko duk da na kama shi babu abin da zai hana ya bani takardata.
Wai ke maganar takardar nan da kike yi kam na meye ne? Fi sabilillahi kawai baki gani ba, baki tabbatar ba, baki san komai akai ba, ki kama cewa zai sake ki, zai sake ki. Sakin nan waya kika ɗauke shi ne? Saki fa ba ƙaramin abu ba ne ba fa. Kin san saki kuwa ko dai kawai jin shi kike yi ne?
To ustaziya, sarkin wa'azi.
Ni dai ba wa'azi nake miki ba, kuma ni ba mai wa'azi ba ce. Gaskiya ne kawai nake faɗa miki saboda shine daidai. Shine kaɗai abin da zan iya faɗa miki a zamantakewar mu.
Wallahi tallahi har kin sa na ma gaji da zaman gidanki. Ni kawai tashi zan yi in koma gidana in je in ci gaba da zama, saboda ke kullum mutum in ya zo baki da wani zance sai wa'azi, wa'azi, wa'azi da nasiha. Kuma wa'azin da nake so fa zan iya kunna a gidan rediyo in saurara.
Allah ya baki haƙuri. Ni dai kamar yadda na faɗa ba wa'azin nake miki ba kuma ba shi zan miki ba, kawai dai nasiha ce. Saboda shi gaskiya mutane ba su cika ɗaukansa ba, kuma ke ma na fuskanci ba son gaskiyar nan kike yi ba.
To Sadiya mai gaskiya, ni zan tafi. In mai gidan ya zo a ce na zo ina gaishe da shi.
To yana da kyau. Ni ma zan zo ne wani lokacin. In naki mijin ma ya dawo ki ce ina gaishe shi.
Sai ji.
Kin san me?
Sai ka faɗa.
Ni fa saboda ke shi yasa nake zuwa kan kafet mu ci abinci.
Ko don me yasa?
Idan son samu ne na fi son mu je dining table.
To me yasa kake son zaman nan ɗin?
Kin san duk abin da kike so shi nake so. Ba na son ne abin da za ki ga kin takura ko baki ji daɗin sa.
Anya maganar naka ba santi ba kuwa?
Santi kuma?
Ha, to in ba santi ba me zan ce?
To ai ko santi ne ba laifi ne ba. Saboda duk burin mutum yana son a ce matarsa ta iya girki. Ko?
Gaskiya na ji daɗin maganar nan. Baka tunanin cefanen mai gidan ne yasa amaryan ta iya girki?
Haka ne. Ni fa duk duniya babu inda zan je na ci abinci na ji daɗi sama da naki.
Ai ba burina ba ne dama ka je wani wurin ka zauna ka ci abinci har ma ka ji abincin ya maka daɗi. Saboda ni ma ba daɗin hakan zan ji a raina ba. Na fi son ka zo gida ka ci abinci hankalina a kwance.
Ni fa ko award za a yi, a ce za a ba wa wacce tafi iya girki, ki zan ba wa, sai dai a ce na yi son kai.
To?
Sosai ma kuwa, so so ne amma son kai ya fi.
Eh, haka ne kan, amma nan za a ci ai saboda matanka ne shi yasa ka ɗauka ka bata.
To zan ba mata wani award ne in ba matata ba?
A'a, ba zai ma yi ba ai.
Wai kin ga, ki faɗa min wai menene sirrin wannan girkin?
Iya shefa namiji shi yasa amarya takan ƙoƙarinta ita ma ta ga ta yi abincin da ya dace.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin amin. Na gode sosai da wannan addu'an naka.
I love you, my wife.
I love it.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Ya dai? Amma na sha gaya miki idan ina ɗaki ki daina zuwa ko?
Dama ba shiga ɗakin zan yi ba. Ina son sanar da kai ne su Ikilima sun zo.
Ok, ki ce musu ina zuwa.
To wai kai da ka tashi ka tattago mu, wai ina za mu je ne?
Zance za mu je.
Zance?
Ƙwarai kuwa.
Ban gane ba. Neman aure kake da zaka ce za mu je zance?
Ai gaya ma ne ban bani. Ina neman aure mana. Ai ƙara zan yi.
Wai da gaske kake ko da wasa kake wannan magana?
Ai ka san ba ma 'yar wasa da kai, da gaske nake. Nan ƙasa ne gidansu ba nisa. Ai ka san ba na so in zama kamar ka mai mata ɗaya. Gwara na yi mata biyu na zama ɗan lele.
Gaskiya ne.
Ka san mai mace ɗaya aminin gwauro, mai mata biyu ɗan lele, mai mata uku munafiki, mai mata huɗu kuma mahaukaci.
To ai da kai da ka zama mai biyu gwara ka zama mai uku.
A munafiki? Allah ya raba
To ga ba shi ka munafurce ni ba yanzu kawai za mu je gu baka gayan ba.
Amma dai ka sani.
To Allah ya sanya alheri.
Kaga muna ɓata lokaci mu wuce mu je.
To gama sai mu wuce.
A ba ai sigari na ba za ta hana ka driving.
A'a, ni ma Ne.
Kuma kai ma fa kana sha.
Eh, wannan chatin nake dan karasawa kan ka karasa ni ma na karasa.
To, shikenan.
Ba shikenan ba.
Ni ma wata baby ce muke ta ɗin abin nan da ita. Ka sani ni ma ko ilima an riga ka yi.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairin.
Amin amin.
Sani, kaga amarya ta Zulaihat ko?
Na ga Zulaihat.
Zulaihat, ga amini na da nake baki labari Sani. Sani, ga amarya ta Zulaihat.
Na ga Zulaihat.
Da fatan kun zo lafiya.
Lafiya kalau. Ya gida?
Lafiya lau.
To, an daɗe ana ban labarinki. Kuma haƙiƙanin gaskiya wannan bawan Allah yana matuƙar ƙaunarki. Sai dai matsala ɗaya, ya nemi ki ƙwange. Saboda ganin ta ai ya fi jinta. Yadda kake ban labarin ta sai na kamar rabi kake ban labari, sai da na zo na ganta kuma ta ninka yadda kake ban labari.
Ko?
A'a, to ai kai ma ka sani. Ina mai matuƙar farin ciki da taya ka murna da Allah ya sa ka tsinci dami a kale. Ka fahimce ni ko?
Mun gode.
Yauwa, sannan ke kuma Zulaihat, abinda nake fata da ke shine kamar yadda na gaya miki, Allah ya jarabci abokina da sanki da ƙaunarki. Kin gane ko? Ko da ke ba sai na faɗa ba kin sani. To da Allah ina fatan zaki riƙe shi amana bisa gaskiya. Kin gane? Kai ma kuma da Allah da Annabi ina so wannan biyu Allah ka riƙe ta da gaskiya da amana, duk da yake dai na san halinka, in ka ce kana yi kana yi, in ka ce baka yi baka yi. To yanda kake gaya min ita, hakikanin gaskiya na tabbatar da cewar kana son ta kuma kana ƙaunarta.
Insha
Ina fatan zaki riƙe mana shi amana. Saboda idan kika juya mai baya ko kika yaudare shi, wannan bawan Allah ban san ina za mu sa shi ba. Dan burkice mun zai.
Me zai hana na aure shi?
Yawwa.
Saboda ba shi da wani aibu ko wani abin ki. Abu ɗaya wanda zai sa na ƙi auren namiji shi ne, shi kuma baya da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ko a yanzu a shirye nake nema.
Au, a yanzu ma shirye yake? To kai ka ji fa.
Eh mana.
Kai ma kuma abin da nake so da kai, da Allah ka riƙe ta hannu biyu, ka riƙe ta da amana, saboda na san cewa dai kana son ta kana kuma ƙaunarta, dan ka furta ka gaya mu.
Insha Allah. Ƙwarai da
Ba kuma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ubangiji Allah ya sanya alheri ko?
Amin amin. Ah, Zulaihat. Bari miki wata tambaya. Misali, a ce mutum yana wani hali wanda baki sani ba. Daga baya kuma sai Allah ya zo ya nuna miki ya sanar da ki. Wani irin hukunci za ki iya ɗauka akan wannan?
Na farko dai mutum mai shan taba. Gaskiya ba na son mutum mai shan taba. Kuma ba zan iya auren shi ba.
Misali idan misali a ce ni ne haka kika zo kika gane ko ina mu'amala da shan taba, za a iya samun matsala a aurenmu?
Ya zan yi? Zan kashe auren ne kawai.
Misali ne fa, ba wai gaske ba ne, kin gane ai. Yawwa.
To, yanzu dai babu damuwa tunda duk kun riga kun fahimci junanku, kuna son junanku, kuna ƙaunar junanku. Insha Allahu ba ma fatan ma wata matsala ta shigo cikin wannan al'amari. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan lamari. Yawwa. To, kai na ga tun ɗazu kana kashe ido, ke ma kina kashe ido. Ko kunya ta ba kamar za ku tsinki fulawa a gabana? Eh? Ko matsa zan ba ku je ne?
A'a a'a a'a.
Eh? A to ai na ga abin naku ne kuna ta wani far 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 far.
Kin ga Zulaiha, da yake zai je dubiya asibiti, to shine na ce mu biyo domin ya ganki ku gaisa, kuma ni ma zan raka shi mu je.
To shikenan. Ba damuwa. Na gode sosai.
To, Allah ya ba mu alheri ko? Sai gani na gaba. Yawwa.
To sai mun yi waya, a gaida su Umma ko?
Yawwa.
Sai an jima.
Alajin Allah. Mutumina kenan.
Ya ne?
Ina ka samo wannan kalar da Allah?
Ai Allah ne ya haɗa ni da ita.
A'a. Yarinyar nan ba ta yi bala'in burge ni. To, Allah ya sanya alheri.
Amin amin, amma ka san me? Ni fa daga yau na daina ma shan sigari.
Tun daga yau? To ba ma wannan ba. Wai shin tambaye ka, ya kake da matarka ta gida akan wannan matsala ta warin sigari?
A ita Sadiya ba ta jin wari kuma ba ta jin ƙanshi.
Ba ta ji, ba ta komai?
Haka Allah ya yi ta.
Ka ce mutum na ka daɗe kana cin bulus, ka shiga ban ɗaki ka sha tabaka, ka shiga ɗaki ka yi abin da ka ga dama, ba ta jin ƙanshi, ba ta jin wari. Ko?
To, ai baka san wani abu ba. Ba na son na zama ina zaluntar ta. Saboda ba ƙaramin haƙƙinta zan dinga shiga ba. Kwanakin baya fa ƙannena da suka zo, baka ga yadda suka ta mita ba, warin taba ya cika gidan.
Suna jin warin sigari ko?
To, amma ita bata ji ba. To ba na son abin da zai zo ya zama matsala har ta kai ga Hajiya ta zo ta ji. Ban san abin da zai faru ba.
Wallahi haka ne.
To, shi yasa kawai na ga ya fi dacewa a ce na bari. Sannan za ka iya samun matsala ga kai kanka da 'ya'yanka kuma ga asarar kuɗi.
Da kuma lafiyarka ba?
To, ka gani?
Gaskiya ne. Ka san wani abu? An yi sa'a. Yau da a ce akwai sigari a jikina ko? Ina ganin yadda ka yadda taka, to ni sai dai fa in yadda ita in tumar musata. Dan ba jefar da ita kawai zan ba. To sai Allah ya sa babu ita a jikina kuma yau ban sha ba. Dan haka ina ganin cewa wannan maganar jirwaye ne mai kamar wanka. Ka san an ce masu iyaye in ana musu faɗa a nan maraya yake ɗauka shi ma. Wannan maganar ba akan kaɗai za ta tsaya ba. Ni ma ina ga ya kamata in wa'azanta akan wannan magana. Sigarin nan banda zubar da mutunci da cacar kuɗi da sawa kai cuta ba abin da take ƙara. Don haka ni ma mutumina ina ganin gaskiya ya kamata in tattara ko matsayina in sallama wa sigari.
Shi yasa na ga kawai in dai ana so a zauna lafiya kawai na bari, ba wai don ita ba. Dan Allah na bari, na san tsiyarka.
Amma da baka bari ba sai da taimaka, sai da kaji tana yin jirwaye ne kamar wanka.
To ai sai da wa'azi da nasiha da makaga. Saboda madam tana jira.
Babu damuwa. Me mata biyu. Ko da kyan kai wasa kuma zan riga ka.
A ba za ka riga ni nan da sati 2.
Allah ya nuna mana.
Baka da aikin yi sai chatting da 'yan mata.
Wayayye ne fa ni. Kana tunanin akwai wata mace da ta isa ta yaudare ni?
Tsabar sa ido, duk abin da wani yake wani yana hangen sa.
Kaga abokin tafiya.
Ta hanyar sanadiyar social network ɗin nan da yake abin nan. Kullun yana kai, kullun yana kai. Wata rana kawai ya je ya kama wata ƴan wasu mai ƴan wani babban mai kuɗi. Ya watso mata ta watsa mai, ya watso ƙarshe dai kawai mai kuɗin nan ya ce mata ta fito da wanda take so.
Ban gane a ina na samo ta ba. Ina na samo ta ko a ina ta samo ni? Kana gani fa yanzu ta turo min friend request. Kai kalli fa.
Kai, wannan ta turo maka yanzu?
Wai mama na ne ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti.
Subhanallah.
Wai za a yi mata aiki kuma kuɗin aikin 250,000. Ƙanwar mama na tana da 100,000 a hannunta. Kaga ina neman cikon 150,000. Da Allah shine nake so karanta mu.
To kai yanzu da ka karɓi rancen 150,000 ina za ka same su ka biya?
Ai kaga na sha kwana da mun yawo Ah, kai.
Ko haka ne? Mijin hajiya, mijin hajiya. Allah kuwa haka za ka zama.
Bayan su bebin nan ko hotonta ba mu taɓa gani ba har yanzu.
Na yi imanin idan dai ka ga hoton Sumi ko bacci ba za ka iya yi ba. Dan fa ka gani.
Wannan ai na santa.
Kai. Ka ji mutum ne da take harkar Dubai Abuja, kai da ko Abuja baka taba zuwa ba, ina ka santa?
Mutuniyar da take a bayan gidanmu.
Ko ba bayan gida ba. Ita ce, wallahi ita ce.
Yaƙi da zuciya